Bisa kan mita 200.1 a nan babban birnin Yamai da ma sauran ƙasashen duniya. Lokaci ne da za mu gabatar muku da labaran mu na rana. A madadin Malam Ibrahim Gero da ke bisa kan na'urori, sautin yana zo muku. Na kuna yau da kullum Mamman Imam Imani ce wanda na rubuta kuma zan gabatar muku, da fatan kun wayi gari lafiya. A cikin labaran za mu taɓo batun wato taron lanca da wasu magabatan ƙungiyoyin fararen hula suka shirya a kan haɗin gwiwar ƙasashe na gamayyar AES. Wasu mata da suka saba gudanar da bikin baje koli a nan gaban zauren nan na Palais de Benefice ko Palais des Sports, wasu mutane da ba a san ko su wane ne ba sun zo sun tayar da su. Sannan za mu je kasuwanni da ake baje wato dabbobi, musamman ma raguna, inda ake ganin su ko ina a cikin unguwanni ana wato saidawa, kuma ba tare da an bi ka'idan shiga a cikin kasuwanni na turaku ba. Za mu ji dalilan da yasa suke irin wannan cinikayya. Don gaida Ibrahim Gero da ke haɗa sautin yana zo muku, masu mu sai ku share fili ko fage domin shan labaran dalla-dalla. Kamar yadda aka ji a cikin mahimman kanun labaran cewa wato wasu haɗakar ƙungiyoyin fararen hula na ƙasar Nijar masu kare radin ƙasashe uku na wato yankin AES sun gudanar da taron lanca inda suka ba kowane ɗan ƙasa wanda yake buƙatar tofa albarkacin bakinsa ya yi bayani domin ganin ta alƙibla aka tunkara a cikin wannan haɗin gwiwa ta AES. Bari mu shi.
Abin da yake faruwa a Palestine abu ne wanda ya kamata ya tada ma duka duniya hankali, don saboda mutane ne ake kashewa da yara da mata, ana so a musu kisan gilla, kuma a sanin kowa ne abin da yake faruwa. To yanzu abin yana nan har watanni guda 9 ana kashe Palestinawa. Saboda mi? Saboda ana so a musu mulkin mallaka, mulkin wariya da ba su yarda ba da shi.
Wannan akan batun yaƙi da ya shiga tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Falasɗinu, yaƙin da ya ɗauko tasiri tun bayan yaƙin duniya na biyu. Wannan al'amari ne kuma da ke ci gaba da ɗaukar hankalin duniya sosai sosai. Yanzu kuma sai mu dawo akan ɓangaren da ya shafi wa'annan mata da suke bikin baje koli a kowace shekara ta Allah idan sallah ta gabato. To amma kuma wasu mutane masu wato ƙarfin iko suka tada su, ba san ko su wane ne ba. Bari mu ji kukan wa'annan mata ta bakin Mariyatu Sarkin Amsa.
Mun zo nan ga Stade Général Seyni Kountché bisa kan ita wagga présidente kinmu, gashi shiga na shidda muna yi. Duk tun na fari har na shidda muna nan muna yi. Tun da ni a bisa kan kowa da ya sani ya sani bisa kan harkar sarrafa albasa. Ita kuma ma ita ke take wannan gabu na sakwara. To bisa kan wannan abun da duk ya tashi muna tare da ita. Tana kira na, ina kiranta. Mun ka zo tare da matan ga, tunda mutum ce so ta kai duk mace dai yau da take biɗan na kanta ta samu. Tunda ta tai tana ga matan ƙasashen duniya suna ga samu. Take nan tana biɗo ta gama hankalukan mu mu aiki, ko ya samu amfanin shi. Minista da kanshi ya ce gashi abin da an kai takardar bai san da harka takardar ba, amma don Allah mu yahi mishi. Duniya, Allah ma takarda da an ka ce gashi wanga wuri na kaman tun jiya dai ana na ana ke za a tada mutane mairie sun kake a tashi za a zo a hidda kaya. Kai yau wannan ya ruhun ma ba mutane mairie ba suna nan sun zo sun kake za su kere ruhunan. Kenan mu yanzu ko ya tahi, duk mata sun ɗauki kayan sun tahi. Mun hidda kuɗin mu, abin da a gare mu da arzikin da muka aje duk mun je mun yi kaya. Mun yi kaya, yanzu gashi an kake mu tahi. Kuma abin da muke faɗa musu, wallahi duniya ga wajen Allah mun ka toshe shi komowa. Kuma ƙarhi Allah da ƙarhi. Yau mutane da sun yi kuka. Yau matar ga kuka ta hawaye bibiyu. Yau muna biɗa halaliyar mu. Halaliyar mu kenan muna biɗa. Ba mu je mun yi sata ba, ba mu je mun yi maita ba, mu je mun yi wani abu ga muna nan muna biɗa mu samu mu yadda makan mu.
To madalla, yanzu kuma sai mu shiga a cikin wannan yanayi na shirye-shiryen bikin zagayowar sallar layya, wanda ya kawo wato makiyaya masu raguna sukan ajewa a cikin unguwanni da ma kan manyan tituna. Bari mu ji yadda cinikayyar ragunan take wakana a wannan lokaci.
Mutane sun fara zuwa, amma wanga Bakwai suna zakuwa. Ga su dai, alhamdulillah dai mun kawo shi nan kaman wanga suna yi 75, ka gane. Amma wanga irin wannan suna yi 60 60, ka gane. Akwai na 70, ka gane. Amma wanga na Maradi suna yi 30,000, ka gane. A to muna samu dai kadan kadan dai, ka gane. Kasuwa bai fara ba har yanzu.
To duka duka masu sauran abin da ya sauka kenan a cikin labaran namu na rana, sai kuma wata sanarwa da za mu karanto muku kai tsaye.
Sarauniya.
Kama da ga sanarwa kamar haka. Wato wani malami mai sunan Ibrahim yana shaidawa al'umma na birnin Yamai da kewayenta, duk wanda Allah ya sa tsinci wata kati da aka kira carte bancaire da kuma carte d'identité da sunan Ibrahim. Wannan kati na banki da kuma carte d'identité, Malam Ibrahim din ya yadda su ne a nan unguwar Aéroport Route Canga, a yayin da yake ƙoƙarin hutawa daga Route Canga hayawa bakin kwalta ko mu ce goudron. Duk wanda Allah ya sa ga wannan carte d'identité ko kuma carte bancaire, ba za su yi masa amfani ba, sai ƙoƙari ya kira wannan lamba ya maika a hannun Malam Ibrahim: 99 24 30 70, 99 24 30 70. Allah sa a dace.
Sarauniya.